A kamar yadda kuke gani, bidiyo ne na wato Firaministan Nijar ya isa Tripoli domin ƙarfafa haɗin gwiwa da Libya. A irin inda muka ga wato musamman 'yan social media, 'yan CNSP suke ta maganganun abubuwan irin da za a je a yi saboda wannan kamen da ya faru. Shi yasa wato Ali Lamine Zeine ya ga ƙorafe-ƙorafen sun yi yawa, ya kamata ya yi tattaki ya je a zauna a yi maganganu. Amma lallai Firaministan ƙasar Nijar ɗin Ali Lamine Zeine ya isa birnin Tripoli wato a yau yau ɗin nan da kuke gani domin gudanar da ziyarar aiki da kuma nufin dangantakar Nijar da kuma Najeriya domin a samu abin ya yi ƙarfi. Lallai Firaminista ya samu tarba daga tawagarsa wato Abdulhamid Dbeibah da suka fara ganawar sirri kafin daga bisani suka jagoranci tattaunawar tare da tawagogin ƙasashe. Lallai wannan tattaunawa ta mayar da hankali ne kan fannoni da suka haɗa da tattalin arziki, kasuwanci, diflomasiyya, cibiyoyin gwamnati da kuma tsaro. A daidai lokacin da yankin Sahel ke fuskantar ƙalubalen tsaro da tattalin arziki, shugabannin biyu sun jaddada muhimmancin haɗin gwiwa da kuma ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin Yamai da kuma Tripoli. Lallai mahukunta ƙasashen biyu sun bayyana cewa tarihi da ke haɗa Nijar da kuma Libya zai ci gaba da zama wajibi da ƙarfafa haɗin gwiwa a nan gaba. Lallai kuna gani ga su nan suna zaune har da wato Sangar Ya'u, wato Bakar Ya'u Sangar shi ma da dai wasu wakilai dai na Nijar ɗin kamar yadda kuke gani ga su nan dai suna zaune ana yin dai abubuwan da ya kamata dai a yi. Wannan abu masha Allah, masha Allah, abu za a tattauna, abubuwa ne da za a tattauna na diflomasiyya da kuma harkoki dai wanda ake yi inda za a ƙulla wato tsakanin Nijar ɗin da kuma wato Libya. Irin waɗannan abubuwan ma na kame da sauransu duk shi ma yana ɗaya daga cikin ma abin da ya sa aka yi wannan tafiya, saboda a ƙara danƙon zumunci, saboda jama'ar da suke can Nijar waɗanda suke zama yanzu suke neman kuɗi wato a Libya. Za a je a tattauna yadda abubuwa yadda kuma wato embassy ɗin Nijar shi ma haka za a tattauna yadda za a yi a bunƙasa shi, a dinga yi wa mutane aiki da sauransu. To masha Allahu dai mutanen wato Nijar, wato waɗanda suke zaune a Libya, lokaci ya zo, daɗi ya zo, lokacin da za a sarara insha Allahu. Ku ci gaba dai kawai da addu'a, lokaci ya zo da za a sarara a ji daɗin irin wannan abubuwan da ake shimfiɗawa, irin abubuwan alheri da ake shimfiɗa. Amma menene ra'ayinka? Rubuta mana a comment section, kai ma mu san menene ra'ayinka a wannan ziyara.